أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sada mu a yammaci yau 22 ga watan Ramadan, hijira 1440. Mun kai ƙarshen Suratu Sharhi a jiya, a yau za mu tashi farkon Suratu Tin, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaƙa, kuma Allah ya amfana mu da wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Allah Maɗaukakin Sarki bayan Bismillahir Rahmanir Rahim ya buɗe wannan surar da rantsuwoyi ɗai-ɗai-ɗai har guda huɗu. Allah ya ce, "Wattini wazzaitun wa turi sinin wa hadhal baladil amin." Allah ya ce yana rantsuwa da attin, iccen tin, wazzaitun, haka nan ma iccen zaitun. Wa'insu malamai suka ce wattini wazzaitun masallacin Baitul Qudus shine Allah Maɗaukakin Sarki yake rantsuwa da shi. Amma abin da ya fi shahara ko abin da mafi yawan malaman tafsiri suka tafi a kai shine waɗannan bishiyoyi guda biyu sanannu waɗanda ake amfanuwa da su. Haka nan Abdullahi ibn Abbas ya ce wattini wa zaitun su ne waɗannan bishiyoyin naku da kuka sani dai, sabida fa'idantuwa da su da ɗan adam ke yi, albarkan da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya musu, shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake rantsuwa da su. Wa turi sinin, Allah shi yana rantsuwa kuma da turi sinin, dutsen Saina'a. Dutsen Saina'a shine dutsen da Allah Maɗaukakin Sarki ya ma Annabi Musa wahayi a saman wannan dutsen. To shi ma dutsen yana da daraja, dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da shi. Wa hadhal baladil amin. Sa'an nan Allah shi yana rantsuwa da wannan gari al'amin, wanda yake amintaccen gari, shine ƙasar Makka, garin Makka. Allah Maɗaukakin Sarki shi yana rantsuwa da garin Makka. Shi yasa ma waɗansu malaman suka ce Baitul Maqdis ne, saboda ai kaga Tsori Saina'a na aka ma Annabi Musa alaihi salam wahayi, shi kuma Makka na aka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, haka nan kuwa Baitul Maqdis na aka ma shi Annabi Isa ma wahayi. To shi yasa wa'in suka hada wattini wa zaitun suka ce Baitul Maqdis, wallahu alam. To wa'annan gurare guda biyu da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da su, Wurare ne waɗanda suke Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka darajarsu a ban ƙasa. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa saboda ya ƙara tabbatar mana abin da yake gaya mana babu zancen wasa a ciki, ba wai don dama mu ɗin muna kokonton magana Allah Maɗaukakin Sarki ba, bal Allah Maɗaukakin Sarki ya san abin da ke cikin zukatan waɗanda suke marasa imani, ba su yadda da Alƙur'ani ba, don haka Allah Maɗaukakin Sarki yake musu rantsuwa. Duk mutumin da Allah ya gaya masa magana bai yadda da ita ba, har Allah ya mar rantsuwa bai yadda ba, to wannan mutumin ba zai taɓa yadda da kowa ba a duniyan nan. Shi yasa wato al'amarin kafuri bai da amana, bai da gaskiya a rayuwarsa. Duk yadda ka ɗauke shi yana da amana, to sai ya ci amanarka, saboda ya riga da ya ci amanar Allah mahaliccinsa, ya riga da ya ƙaryata Allah mahaliccinsa. To amanar wa zai iya riƙewa? Maganar wa zai gaskata? Kamar yadda yake shi a rayuwarsa bai da gaskiya, haka nan bai da amana, haka nan kuma yake kallon dukkan mutane. Allah sa mu gane. Sai Allah ya ce abin da ya rantsuwa a kai, laqad khalaqnal insana, lalle shi Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam, wato mutum kenan, fi ahsani, a cikin mafi kyawun takwimin, wato tsari da kuma yanayi na halitta. Yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauko tsarin halittar ɗan adam, ya sanya ɗan adam mutum ne mai tafiya akan ƙafafu guda biyu, mutum ne wanda yake tafiya a tsaye, babu kifewa akan goshinsa, sa'an nan kuma ga fahimtar magana, ga hankali, ga kuma sanin abubuwan da da yawa daga cikin halittun Allah Maɗaukakin Sarki ba sa iya sanin waɗannan ababe. Sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ɗan adam idan ka gan shi sai ka yi sha'awarsa. Hakanan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi tsarin ɗan adam. Duk sauran halittu ba su da iri wannan kyawo iri na halittar da aka ma ɗan adam. Thumma radadnahu, Allah ya ce duk da wannan kyawun tsarin, amma tsarin kyawunsa zai fito fili kawai idan ɗan adam ɗin ya zamanto mai ɗa'a ga Allah Maɗaukakin Sarki. Amma idan ya zamana yana saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki, bai bin dokokin Allah, Allah ya ce to sai mu sake dawo da shi asfala safilin, mafi ƙasƙancin ƙasƙantattu daga cikin halittun Allah gaba ɗaya. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce halittar da tafi ƙasƙanci a cikin halittu gaba ɗaya ta koma ta fi ɗan adam ɗin daraja. Yanzu kaga alal misali, idan aka yanke wa mutum hannu hakan nan, daga nan zuwa nan, bisa ga kuskure ko makamancin haka, idan za a biya diyyar wannan hannun, za a biya diyya ne na rabin mutum, ko ba haka ba? Rabin mutum za a biya diyya ta rabin mutum, kuma a babu a babu sai an samu miliyan 18 hakan nan. To amma idan hannun ya zamana ya saba wa Allah, ya je ya yi sata abin da ya kai rubu dinar, sai a kama wannan hannun a yanke shi. Rubu dinar kuma kwata-kwata abin da za a kaddara yanzu bai wuce 15,000 ba, ko ba haka ba? To da hannun da yake da tsadan za a biya miliyan 18 a kansa, ya koma yanzu za a yanke shi akan 15,000, sabida ya saba wa Allah Maɗaukakin Sarki. Sai Allah ya rage ƙimarsa, ya sauko da darajarsa, ya koma bai da daraja. To haka nan ɗan adam ɗin gaba ɗaya yake, idan yana bin dokokin Allah to ya fi komai ƙima, amma idan ya karya da dokokin Allah to sa'an nan ya koma kuma ya fi komai ƙasƙanci. Akwai wanda ake kiransa Musa ibn Isa. Shi Musa ibn Isa sananne ne a lokacin wato Khalifa Mansur. Yana zaune da matarsa ana hira, da ta burge shi ce, "Kai, wallahi ke kin fi wata ma kyawu, na rantse da Allah in ba haka ba na maki saki uku." A'a, ita kuma kawai sai ta ce, "A'a, ai ba yadda za a yi ma, ba yadda ma za a yi haɗa ta da wata." Tunda da ya ce ko in ba haka ba, in ba tafi wata kyawu ba, ya mata saki uku. Sai ta tashi kawai ta yi tafiyanta. Shi Mai gidanta hankalinsa ya tashi, dama yana tsananin sonta, ya tashi ya tafi gidan khalifa, ya gaya musu gashi, gashi, gashi abin da ya faru tsakaninsa da matarsa. Sai khalifa ya ce, "To a kirawo malamai." Aka taro malamai suka zo. Ga mas'alar ta bijiro, ana so ku warware mana wannan mas'alar. Malamai suka baki ya zo bai ɗaya, duka suka ce matarsa ta saku, kuma saki uku ba dawowa. Sai akwai wani malami guda ɗaya, ɗalibi ne na Abu Hanifa. Khalifa ya ce masa, "To ya aka yi ana kowa ya yi magana, kai ka yi shiru, malam?" Sai ya ce, "Ai khalifa, ni na ji abubuwan da ake faɗi kuma ya yi karo da maganar Allah. Allah ya ce, "Wattini wa zaitun wa turi sinin wa hadha albalad amin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim." Faɗin Allah maɗaukakin sarki, "Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim," ya nuna shi ɗan adam ɗin ya fi wata, ya fi rana, ya fi, ya fi, ya fi dukkan sauran halittu. Don haka, don ya ce wa matarsa, "Kin fi wata kyawu, in ba haka ba na sake ki," ai bata saku ba, ai ta fi watan, ta fi watan. Khalifa ya ce, "Eh, gaskiya ne fa." Kawai ya umarci matar ta koma gidan mijinta. Mijin yana da gaskiya. To don haka Allah maɗaukakin sarki ya yi ɗan adam akan tsari mafi kyawu wanda ya fi sauran halittu gaba ɗaya. Don haka yanzu idan kana ganin wai kai ɗan adam, Allah bai baka iri shige da fice yadda ya ba aljani ba, don haka kana mutunta aljani, kana karrama aljani, har aljani zai baka umarni ka aikata, to ka zama ka kaskantar da kanka. Wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Aljani da suka samu wai ɗan adam yana neman tsari da su, haba, sai suka rinka ɗagawa, suna jiji da kai, suna nuna girman kai. Wa ɗan adam ma ya koma yana neman kariyarsu. To don haka Allah maɗaukakin sarki ya fifita ɗan adam akan komai. Abin da ya rage mana, mu yi godiya ga Allah maɗaukakin sarki, mu yi amfani da wannan darajar wurin bin dokokin Allah sau da ƙafa, sai ya zama na kyawun ya ƙara bunƙasa, wannan darajar ya ƙara haɓaka, har daga ƙarshe mu kai ga aljanna. Allah maɗaukakin sarki ya sada mu da aljanna. Allah ya ce idan ɗan adam bai bi dokokinsa ba, zai sake komowa ya zamanto asfala safilin. Wa'insu malamai suka ce asfala safilin ɗin nan wato shiga wutan jahannama. Idan kana so ka ga ƙasƙantacce, in ka ga wanda aka sa shi a cikin wutan jahannama, to ka ga wanda ya kai makura wurin ƙasƙanci. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ce, "Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita." Ya Ubangiji, bayin Allah na ƙwarai suna cewa, "Ya Ubangiji, innaka man tudkhilin nar, duk mutumin da ka sa shi cikin wutan jahannama, faqad akhzaitahu, to lalle ka ƙasƙantar da shi, ka kai shi makura wurin ƙasƙanci." Akwai wulaƙanci, akwai ƙasƙanci, akwai azaba a wutan jahannama. To don haka ɗan adam idan ya shiga wutan jahannama, ya koma ya zamanto ƙasƙantacce fiye da kome. Waɗansu malamai suka ce a'a, kamar faɗin Allah maɗaukakin sarki ne, "Faminkum may yuraddu ila ardhalil umur." Ɗan adam ɗin yadda yake da kyawu a da, lokacin da yake matashi, yana da lafiyan gaban jiki, idan ka gan shi gwanin ban sha'awa. Amma lokacin da ya tsuha, idan tsuhar ta kai tsuha, zai koma ya zamanto kuma abin ƙyama. Ba ka ganin yanzu yara ƙanana idan aka ce su taɓa jikin tsoffi ba sa so, wasu suna ƙyamatar jikinsu. Ya koma ya zama asfalu safilin. To idan haka ne, menene faɗin Allah maɗaukakin sarki, "Illal ladina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun"? Waɗanda suka ce asfala safilin ɗin nan yan wuta, suka ce shi yasa Allah ya ce illal ladina amanu, amma banda waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka game imaninsu kuma da ayyuka kyawawa. Su ba za su zamanto asfala safilin ba, saboda ba sa shigan wuta, ko ba haka ba? Innal ladhina sabaqa lahum minnal husna ulaika anha mub'adun la yasma'una hasisaha. Ko ma ɗan wato alamu wuta ma ba sa ji. To don haka, illal ladhina amanu wa amilus salihat, waɗanda suka yi imani, suka game imaninsu da ayyuka na ƙwarai, su kan ba su ba shiga wuta, don haka ba su ga ƙasƙancin ba. Waɗanda suka ce kuma a'a, tsufa da kuma canjin yanayin rayuwar ɗan adam bayan yawan shekaru Suka ce ai faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, illal ladina amanu wa amilus salihat, yana alaƙa da irin rayuwar da shi ɗan adam ɗin ya gudanar a rayuwarsa. Wai mutumin da yake tun a lokacin ƙuruciyarsa ya tsaya akan ayyukan ibadar Allah, yana sallah, yana azumi, to bayan ya tsuha akwai shekarun da zai kai Allah Maɗaukakin Sarki za a ɗauke masa, ko ma duk maganar da ya faɗa, ko da ta zunubi ne, ba za a rubuta masa zunubi ba, don tsuhansa ya kai har hankalinsa ya fara gushewa. Da zaran an ce tsuhar mutum ya kai hankalinsa ya fara gushewa, idan ya yi aikin zunubi ma ba za a rubuta ba, amma idan ya yi aikin lada za a rubuta, ko ba haka ba? To wannan shine illal ladzina amanu wa amilus salihati. Haka nan ma ya tabbata hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya tsaya akan wani aiki na ibada, ya dawwama akan wani aiki na ibada, to ya yi rashin lafiya ne bai samu yayi wannan ibadar ba, ya yi tafiya ne bai samu yayi wannan ibadar ba, ya tsuha ne bai samu yayi wannan ibadar ba, haka nan Allah Maɗaukakin Sarki zai sa mala'iku su rinƙa rubuta masa yayi wannan ibadar, yayi wannan ibadar. Haka nan mala'iku za su rinƙa rubutawa. Don haka ko da ya tsuha ya koma bai iya waɗannan ayyukan, to Allah zai sa kullum ana rubuta masa yayi sallar azhar, yayi sallar la'asar, yayi sallar maghrib, yayi sallar isha'i, yayi sallar asbahi, ya karanta Alqur'ani, ya ba da sadaka. Duk abin da dama ya gina rayuwarsa akai, haka za a rinka rubutawa har ran da Allah ya karɓi rayuwarsa. Allah sa mu gane. Don haka wai waɗannan su ne ake nufi da illal ladina amanu wa amilus salihati. Su koda sun tsuha, suna ne kawai sun tsuha, amma a wurin ayyukansu na ibada tamkar suna nan, wato sabbin jini, suna gabatar da ayyukansu na ibada. Wa zawul basairi fil hayati wa in fanaw wal ghumru mafqudun wa illa yufqad, ko ba haka ba? Suka ce, malamai suka ce, wa zawul basairi, masu ilimi waɗanda suke aiki da iliminsu, fil hayati wa in fanaw, su kam a raye suke ko da sun mutu, amma wal ghumru mafqudun wa illa yufqad. Shi kuma jahili mai aikata ayyukan sabon Allah, shi ko da a raye yake ma tamkar matacce yake. Illal ladina amanu wa amilus salihati, Allah ce banda waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, falahum, su kam suna da ajrun, lada, ghairu mamnun, wanda bai yankewa, lada ta aljanna ko kuma lada ta duniya. Don akwai wata riwaya da aka rawaito, annabi ya ce idan ɗan adam mumini ya rasu, Allah Maɗaukakin Sarki zai umarci mala'ikun nan da suke kula da ayyukansa a duniya su tsaya akan kabarinsa suna gabatar da ayyuka na ibada kamar yadda yake a rayuwarsa har ranar tashiyar kiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin bayin Allah na ƙwarai. Sai Allah ya ce, fama yukazzibuka ba'du biddin. Fama yukazzibuka, to me yasa shi ɗan adam ɗin zai ƙaryata ka biddin, game da al'amarin ranar tashi alƙiyama, ba'du, bayan waɗannan dalilai gaba ɗaya sun bayyana cewa Allah Maɗaukakin Sarki dama shi ya halicci wannan bawa, shi ya halicci wannan ɗan adam ɗin. To wanda ya tabbatar cewa Allah ne ya halicce shi, aiko yana da yaƙinin cewa Allah zai sake iya halittarsa. Wannan ba hujja ba ce? Ba dalili ba ne? Idan kana gaya wa mutum cewa ba zai iya aiki kaza ba, to sai dai in bai taɓa wannan aikin ba ka gani. To shi ɗan adam ka gani, ka maimaita gani, Allah Maɗaukakin Sarki kullum yana halittar mutum, kullum ana haihuwa, kullum ana mutuwa, ko ba haka ba? So ɗaya ne mutum ya gani Allah ya yi halitta? Ai ba a ƙirge. To don me za ka ƙaryata Allah ka ce ba zai iya sake tada mutane ba? To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce, fama yukazzibuka ba'du biddin, don me shi mutum ɗin zai ƙaryata ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba'du, bayan wa'annan dalilai gaba ɗaya, ya ƙaryata ka biddin, game da al'amarin tashin alƙiyama. Addin wato ranar tashin ƙiyama kenan, kamar yadda Allah ya ce maliki yawmiddin. Shi addinu ɗin shine hisabi, a saka maka gwargwadon abin da kai. Allah ya ce alaysa Allahu, shin wai Allah bai kasance bi ahkamil hakimina, shine mafi kyawun masu hukunci gaba ɗaya ba ne? Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam shi idan ka karanta Suratul Tin ka zo har ƙarshe, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, sai ka ce bala wa ana ala zalika min ash-shahidi. Duk a lokacin da irin wannan tambayar ta zo kashe bala, wai ka ce eh, Allah kai ne Ka fi kowane mai hukunci iya hukunci. To daga cikin iya hukuncin Allah Maɗaukakin Sarki da adalcinsa, tunda ka yi imanin cewa Allah ya fi duk wani alƙali yin hukunci mai kyau, yin adalci a cikin hukuncinsa, to ai ba adalci ba ne mutane su zo su rayu rayuwar duniyan nan, ɓarawo ya yi sata, wani ya kashe wani, wani ya zalunci wani, wani ya danne haƙƙin wani, sa'an nan a mutu haka nan babu hisabi, ba a saka wa inda aka zalunta ba, ba a ƙwato wa wanda aka mar sata kayansa aka biya shi ba, wanda aka danne masa haƙƙinsa ba a ƙwato masa ba, sai Allah ya ƙyale mutane haka. Yanzu Allah ya yi adalci kenan? Ai yana daga cikin ɓangare na rashin adalci. Allah Maɗaukakin Sarki shi kuma bai tare da ba, shi ba azzalumi ba, kuma bai tare da azzalumai. Shi yana nan a matsayinsa na adili, don haka bisa ga adalcinsa sai an yi tashin alƙiyama an saka waɗanda aka zalunta. To wannan shi zai nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki adili ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Nan muka zo ƙarshen Suratul Tin, za mu shiga Suratul Alaq ko kuma Suratul Iqra. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe wannan surar da umarni wanda yake ya yi umarni da abu wanda yake shine mafi muhimmanci ga rayuwar ɗan adam. Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe surar da cewa: "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi allama bil qalam. Allama al insana ma lam ya'lam." Wa'annan ayoyi guda biyar da su Allah Maɗaukakin Sarki ya buɗe Alƙur'ani mai girma. Farkon wahayin da aka fara kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa'annan ayoyi guda biyar su ne aka buɗe masa Alƙur'ani. Ba wai Fatiha ba, ba Baƙara ba, wannan sura Ikra, wa'annan ayoyi guda biyar su aka fara kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ta rawaito a hadisi wanda aka farkon yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, take cewa Annabi ya ba ta labarin cewa ya kasance a rayuwarsa yana buƙatar ya keɓance kansa ya rinƙa bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki tun kafin a masa wahayi. Don haka lokacin da yake tare da Nana Khadija a farko-farkon rayuwansu ba a masa wahayi ba, yakan tanada wani abin ci da abin sha ya sa a jaka ya tafi a kogon Hira, ya je ya zauna tsawon waɗansu kwanaki. Idan wannan guzurin nasa ya ƙare, sai ya sake dawowa kuma ya ɗan huta a gida. Bayan lokaci kuma ya sake tanadi haka kuma ya sake tafiya kogon Hira. Haka nan ana haka, ana cikin haka, a kwana a tashi, sai wani rana kawai yana cikin kogon Hira, sai ga mala'ika Jibrilu ya sauko, ya zo ya ce masa, "Iqra." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ban iya karatu. Ma ana bi qari'in, ban iya karatu ba, ban san menene karatu ba." Annabi ya ce mala'ika Jibrilu ya kama shi ya matse shi har ya galabaita. Sa'an nan ya sake shi, ya sake ce masa kuma, "Iqra." Annabi ya sake maimaita kalimar da ya ce, "Ma ana bi qari'in." Ya sake kama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya matse, ya sake sake shi, ya ce masa, "Iqra." Annabi ya ce, "Ma ana bi qari'in." Ya sake matse shi har na uku, da ya sake shi sai ya ce, ya karanta masa shi, "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq," har zuwa ƙarshen ayoyin nan guda biyar. Sai ya ƙyale Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya koma jikinsa gaba ɗaya yana karkarwa, har zazzaɓi ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya gaya wa Nana Khadija shi yana jin tsoro kada ya zama na aljani sun shige shi, ga iri abin da ya gani, ga iri abin da ya gani. Nana Khadija ta ɗauke shi ta kai shi wurin Naufal. Shi Naufal Balarabe ne, amma ya shiga addinin Nasaranci kuma ya yi zurfi a ciki, ya iya karanta littafin Injila. Shikenan ya ba shi labari, ya ce masa, "To ga abin da ɗan ɗan uwanka ya zo da shi, ka saurare shi." Shi wannan Naufal ya ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, sai ya ce, "Kai, wannan iri wahayin da aka ma Annabi Musa kenan. Idan ko ta tabbata haka, ina ma da ashe lokacin da za a fitar da kai daga Makka ina da ƙarfi na taimaka maka faɗa da waɗannan mushrikai." Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a mukhrijiyahum, a sai yanzu za su fitar da ni daga Makka? Shi Naufal ya ce masa, "Ai wannan ƙa'ida ce tabbatatta, duk mutumin da Allah ya masa iri wannan wahayi, da ƙarshe sai mutanen garinsa sun kore shi. Ina ma da ashe ina da ƙarfi a wannan lokacin da mutanen ka za su taso su ce za su kore ka." To shikenan, ba a jima ba shi Naufal lokacin ma ya tsoha har ya makance. Ba a jima ba sai Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwarsa. Suka dawo da Nana Khadija. Hakanan hakanan ana tafiya ana tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa sai ƙara gaba gaba suke ta yi, ƙara gaba gaba suke yi. Annabta yana ta ƙara bunƙasa, manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara bayyana a cikin garin Makka. Da ƙarshe ko har aka kore shi daga Makkan, yayi hijira ya koma Madina. Malamai suka ce a nan, kun ga faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq." Farkon abin da aka fara kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam maganan ya tashi yayi karatu. To wannan shi yake nuna cewa karatu yana gaba da komai a rayuwar ɗan adam. Karatu yana gaba da komai a rayuwar ɗan adam. Da mala'ika Jibrilu ya zo bisa ga umarnin Allah Maɗaukakin Sarki ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, sanda ya bashi wahala kafin ya koya masa waɗannan ayoyin, yana nuni da cewa ɗan adam duk abin da ya same shi haka nan alun salun ba tare da wahala ba, ɗan adam ba zai girmama wannan abun ba. Haka ɗabi'ar ɗan adam take. Kada ka shirya kanka, kada ka bambanta ni da kowa, duk mutane haka suke. Idan dai ka samu abu a arha, to ba za ka ɗau wannan abun da kima ba. To ba kuɗi za a baiwa Allah ya ba da wannan ilimi ba. Don haka menene ya kamata ɗan adam ya fuskanta? Ya ji wato abun a jikinsa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kammala masa wahayi na Alƙur'ani kaf, babu ranar da za a zo masa da wahayi face Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce face sai ya ji a jikinsa kamar ransa zai fita. Ko da ana cikin tsananin sanyin da ake a Madina, Nana Aisha ta ce idan ana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, za ka ga jikinsa gaba ɗaya yana kuraro da zufa saboda wahalan da yake fuskanta a cikin jikinsa. To wannan shi ke nuna mana cewa ɗan adam yana buƙatar a horar da shi kafin a bashi abu. In ba haka ba, ba zai ɗau wannan abun da muhimmanci ba. Allah sa mu gane. Sai Allah ya ce, "Iqra bismi rabbika." Ka yi karatu, karatun da za ka yi kuma ka albarkatu da sunan mahaliccinka. Wato wai in za ka karanta Alƙur'ani ka fara da Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi yasa za ka ga kowace farkon sura an sa Bismillahir Rahmanir Rahim. Wai ka yi amfani da ka fara karanta sunan Allah Maɗaukakin Sarki mahaliccinka, allazi khalaqa, wanda shine ya halicci halittun nan gaba ɗaya. Ka yi amfani da sunansa kafin ka fara karanta Alƙur'ani. Khalaqal insana, shi Allah shi ya halicci mutum, min alaq, diga gudan jini. Ɗan adam ɗin an fara halittarsa diga jini. Diga wannan jinin ne Allah Maɗaukakin Sarki ya sarrafa halittar ɗan adam ya koma ya zamanto ahsani taqwim ɗin nan da ake gani. Wannan ba yana nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana da ƙudura, yana da ilimi ba? In ba mai ilimi da ikon yin wannan aikin ba, ba wanda ya isa daga ɗan adam ɗin, daga jini ya sake halittar wannan jinin ya kai har inda ya kai ɗin nan. Wannan ɗan adam ɗin wanda aka halicce shi bayan halittar Annabi Adam. Allah ya sake nana cewa, "Iqra," kuma ka yi karatu. "Wa rabbukal akram," kuma da Ubangijinka mahaliccinka wanda yake al-akram, shine wanda ya fi karamci. Wato idan aka ce mutum karim, Yana da kyauta. Shi Allah Maɗaukakin Sarki ya fi duk mai kyauta ba da kyauta. Saboda kyautarsa shi ɗan adam ma, Allah Maɗaukakin Sarki yawan kyautarsa ya ba ɗan adam ɗin ilimi. Shi yasa sai ya ce allazi allama bil qalam, wanda ya sanar da ɗan adam ilimi, ya ba shi ilimi bil qalam, ta hanyar rubutu, alƙalami, abun rubutu. Allamal insana, sai ya sanar da mutum, ma lam ya'lam, abin da da shi mutum ɗin bai sani ba. Abu na farko a cikin waɗannan ayoyin, kun ga Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya wa ɗan adam marhala guda ɗaya daga cikin marhalolin da ya taka kafin ya zamanto mutum wanda yake mai hankali, mai cikakken gaɓɓai, yana iya sarrafa kansa yadda ya ga dama. Da farkonsa daga jini ne aka fara halittarsa. Ba wai jinin kaɗai ba ne, ana nufin shi jini mataki ne daga cikin matakaiya guda huɗu zuwa biyar da ɗan adam ya taka kafin ya kai ya zamanto mutum ne. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi maganan ilimi a cikin waɗannan ayoyin. Wannan ilimi shi yake sharrafa ɗan adam. Dalilin ilimi ne ɗan adam zai zamanto mai hankali, ya san yadda zai bauta wa Allah, ya san yadda zai ƙaurace wa sabon Allah. Idan ɗan adam bai yi karatu ya san halal da haramun ba, ba yadda za a yi ya iya gujewa haramun, ba yadda za a yi kuma ya tsaya akan halal. Dole sai da ilimi. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, "Innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama." Ko ba haka ba? Menene innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama? Allah Maɗaukakin Sarki ce, innama, abun sani kawai, yakhsha Allaha, wanda yake jin tsoron Allah, min ibadihi, a cikin bayinsa, al'ulama, su ne kawai malamai. Wai ta yadda shi wanda ya karatu ya yi ilimi, shi yake iya bambanta halal da haramun, shi yake iya bambanta ƙarya da gaskiya, ko ba haka ba? Shi yake iya sanin Allah yana so abu kaza, Allah bai so abu kaza. Amma idan baka yi karatu ka san waɗannan ababai ba, ya za a yi ka aikata abin da Allah yake so? Ya za a yi ka bar abin da Allah bai so? To don haka idan ka ɗauko masu tsoron Allah a duniyar gaba ɗaya, ko cikin mutane gaba ɗaya, 90 cikin 100 duk masu ilimi ne. Ta iya a samu kaɗan mutum bai da ilimi, amma kuma yana jin tsoron Allah ta hanyar alaƙarsa da masu ilimi. Duk abin da yake yi a rayuwarsa yakan tambayi masu ilimi. Kaga su ma ba su da yawa. Mutum ne gashi ba ilimi, amma kuma shi duk abin da zai gabatar a rayuwarsa sai ya je ya tambayo malamai, ba su da yawa. To idan ka ɗauko 90 da 10, menene bambancin da ke tsakaninsu? Ya yawan bambanci? Ai ka ce kaman babu ma kawai. Yawa, to shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama." Don haka sai wajibi ne mu al'ummar musulmai mu kula da ilimin addinin mu, mu ba addinin mu muhimmanci a kowane lokaci. Sa'an nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Allazi allama bil qalam." Allama bil qalam, ya sanar da ɗan adam, wato ta hanyar ya yi rubutu ya karanta. Shi alƙalami muhimmancinsa ma daban yake, muhimmancinsa daban yake. Sabida inda babu alƙalam, to da babu waɗannan littattafan da muke amfanuwa da su yanzu gaba ɗaya. Idan aka ce kowane ilimi sai a haddace kawai, ba a rubutawa, to da ilmoma da yawa ba mu da su a yanzu. Amma saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya san wane ne ɗan adam, menene ɗan adam ke buƙata a rayuwarsa, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana alƙalam. Aka ce abubuwa guda huɗu kacal Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su da hannunsa. Abu na farko, Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci al'arshinsa da hannunsa. Sa'an nan alƙalami, Allah Maɗaukakin Sarki kafin ya halicci duniya, sanda ya halicci alƙalami da hannunsa, ya ce wa alƙalami, "Rubuta abin da zai faru a duniya daga farkonta har ƙarshe." Alƙalami ya kama rubutu da kansa, ga abin da zai faru, ya jero su a Lauhul Mahfuz daga farko har ƙarshe, da sunan kowa da kowa da tarihinsa gaba ɗaya, kafin ma a halicci mutane da shekaru dubbai.
Sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci Annabi Adam da hannunsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci jannatu Adn, aljannar zama, da hannunsa. To duk sauran halittun gaba ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki sai ya halicce su da kun fayakunu. Duk wa'annan halittu da muke gani a ban ƙasa, na cikin ruwa da waɗanda suke tudu gaba ɗaya, Allah cewa yayi ku kasance kawai, sai wa'annan halittun suka kasance. Da Allah ya ga dama da mu ma muna cikin kun fayakunu, amma saboda darajar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mutum, sai ya ce bari ya halicci babanmu da hannunsa saboda mu samu wannan karama. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya jero waɗannan ayoyi masu muhimmanci a farkon wahayin da aka fara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ɗan Adam ya gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan karama da ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba ɗan Adam. Ɗan Adam ya taso ɗan ƙaramin yaro, bai san komai ba, ya fara bambanta tsakanin mahaifiyarsa da sauran mutane. Daga nan kuma ya fara bambanta sauran mutanen gidansu da mutanen waɗansu gidaje. Haka nan ya fara bambanta abubuwa ɗaya bayan ɗaya, har a waye gari ɗan Adam ya yi ilimi wanda zai iya gina gida. Ɗan Adam ya yi ilimin zai iya ƙera mota, ya ƙera jirgi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Duk waɗannan abubuwa, wato ɗan Adam shi kaɗai ya ribaci waɗannan abubuwa. Yanzu sauran halittu ba za ka ga dabba ta ɗauko abinci ta zo ta sa a tukunya ta hura wuta, sa'an nan kuma ta dafa wannan abincin ya nuna, sa'an nan ta zauna har da cokali, ta ɗauko ma wuƙa ta yanke wannan, ta ɗauko ta sa a bakinta gwargwadon abin da bakin zai iya ɗauka. Babu wannan, sai ɗan Adam yake da irin wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Dalilin wannan ilimin ne Allah Maɗaukakin Sarki ya sharrafa ɗan Adam. Amma ran da ɗan Adam ya rasa wannan ilimin, to ɗan Adam ɗin ya zamanto cikin asfala safilin. Da Allah Maɗaukakin Sarki ya so mala'iku su zo su yi sujada a gaban Annabi Adam. Wa allama Adama al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati. Allah Maɗaukakin Sarki sanda ya sanar da Annabi Adam sunan abubuwa gaba ɗaya da abin da ya sa aka ambace su da waɗannan sunayen, sai ya ce, to ku mala'iku ku zo mana. Ba kun ce shi ɗan Adam idan ya zo, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a ba? Zai rinka barna a cikin ƙasa yana zubar da jini ba? To gashi babansu ɗin, ku zo ku ɗan kara da shi, a gwada ku a ga wane ne ya fi a tsakaninku. Allah sai ya fara tambayan mala'iku, me sunan abu kaza? Mala'iku suka yi shiru. Me sunan abu kaza? Suka yi shiru. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, to ya Annabi, ya Adamu, ka ba su labari mana. Sai Annabi Adam ya ɗauko kowane abu, sai ya ce sunan abu kaza kaza ne, abin da ya sa aka kira shi kaza kuma saboda kaza. Da Annabi Adam ya jero musu gaba ɗaya, gaba ɗaya, summa aradahum ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Falamma anba'ahum qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard. Allah ya ce musu, a ba na gaya muku ba, ni na san abin da ke cikin sammai da ƙasai, na san kuma abin da na halitta. Wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Na san kuma abin da kuke bayyanawa da abin da kuke ɓoyewa. Daga cikin ku akwai wanda ya ƙulla hasada a cikin zuciyarsa, ya ce idan aka fifita wannan a kansa ba zai yi biyayya ba, to ya je kada yi biyayya, shine Iblis. Kada yi biyayya. Dama abin da ya ƙulla kenan. To yanzu za a fitar da abin da ya ƙulla ɗin fili gaba ɗaya, mutane da mala'iku gaba ɗaya su sani. To gaba ɗaya Allah ya sa suka yi sujada a gaban Annabi Adam, saboda sujada ta karramawa, sai Iblis ya ƙi yi. Malamai suka ce ku duba ku ga menene aka sanar da Annabi Adam. Ilimi ne na sunayen abubuwa. To ina ga wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi ilimi na addini, ya matsayinsa yake a wurin Allah Maɗaukakin Sarki? Don haka idan Allah Maɗaukakin Sarki ya baka ilimi na addini, to kana da ƙima, kana da martaba a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Kada ka yadda ka zubar da ƙimarka ta hanyar aikata abubuwa waɗanda suke na sabon Allah. Don kun ga ko yanzu a duniya za ka ga mutum wanda yake ba malami ba, zai aikata laifuka 1000, ba wanda ya kula shi.
Amma idan malami ya yi guda ɗaya, idan malami ya aikata laifi guda ɗaya bisa ga kuskure, za ka ga an fara yaɗawa. Ya yi kaza, ya yi kaza, malami ne fa, amma kaga ya yi abu kaza, ya yi abu kaza, saboda dama shi tufafinsa fari ne. Duk abin da ya zo ya taɓa wannan farin sai an ga tabo. To amma wanda dama mai sabon Allah ne, kada ka kula da shi, kai ka kame mutuncinka na ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Don haka da Allah ya sauko da waɗannan ayoyin, sai ya dakatar da wahayi. Sai bayan lokaci mai tsawo kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sake sauko da ya ayyuhal muddathir, qum fa anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir, wa rujza fahjur, wa la tamnun tastakthir, wa li rabbika fasbir. Nan ma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya dakatar da wahayi. To, bayan lokaci mai tsawo sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki ya kammala wannan sura. Amma nan kuma ayoyin da suka biyo waɗannan guda biyar, ayoyi ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki yake nuna mana irin girman kan da ɗan adam yake ji da shi a lokacin da ya samu wadata. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Kalla innal insana."
كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه. سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Allah Maɗaukakin Sarki ce, kalla haqqan, lalle tabbas, innal insana, lalle shi mutum, la yatgha, yana jiji da kansa, mai girman kai ne. An ra'ahu, don ya ga kansa, wato istaghna, yana da wadata. A duk lokacin da ɗan adam ya ga yana da wadata, to za ka ga yana ɗaga kansa, yana nuna girman kai da izza. Musamman idan ya zama na wannan mutumin akwai jahilci a tare da shi. A nan Allah Maɗaukakin Sarki yana maganan Abu Jahal ne. A kansa ne aka sauko da waɗannan ayoyin daga kalla innal insana la yatgha har zuwa ƙarshen sura. Malamai suka ce amma abin la'akari shine wato gamewar ayan akan duk wanda ya siffantu da waɗannan siffofin, ba wai sababin abin da ya sa aka sauko da wannan ayar kaɗai ake la'akari da shi ba. A'a, akwai sababi, amma kuma ai ba shi Abu Jahal ne kaɗai yake da girman kai, yake wa addinin Musulunci girman kai ba. Ba shi Abu Jahal kaɗai yake da dukiya yake kuma gaba da addinin Allah da annabawan Allah ba. Bi ma'ana duk wanda ya biyo sawun Abu Jahal akan wa'annan ayyuka, to ya shiga ƙarƙashin tsawatarwan wa'annan ayoyi. Allah ya ce, "Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna." Lalle shi ɗan adam mai girman kai yake. An ra'ahu istaghna, don ya ga yana da wadata. Abu Jahal yana tafiya yake tambayan mutanen sai ce, "Wai an ce Muhammadu yana zuwa a nan ɗakin Ka'aba yana sallah a gaban ku, kuna gani ko?" Suka ce, "Eh." Yace, "To, inda ni ne yayi sallah a gabana, to sai na take wuyansa a lokacin da ya sujada. Sai na take wuyansa." Sai magana ta kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sauko masa da wa'annan ayoyin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to lalle ko idan ya kuskura yana take wuyana nan, mala'iku za su yi raga-raga da shi, za su yi kashe-kashe da shi. Aka yi rashin sa'a, wata ranar Abu Jahal yana shigewa sai ya ga Annabi yana sallah a maƙama Ibrahim. Abu Jahal ya ce, to bari zan nuna muku yau abin da nace dama zan yi da wannan Muhammadu. Ya nufa shi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Ba tare da ɓata lokaci ba sai suka ga ya juyo yana gudu, yana kakkaɓe jikinsa. Suka ce, a me ke faruwa? Ya ce, ai ba komai, amma dai na ga katangar wuta tsakanina da shi. Sa'an nan kuma na ga waɗansu halittu waɗanda ban taɓa ganin irinsu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to da ya kuskura ya je kusa da waɗannan mala'ikun, da sun yi gunduwa gunduwa da shi a wannan lokaci, saboda izgilancin da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce, inna ila rabbika ruj'a. Lallai kai mutumin nan da kake da girman kai, kana nuna bunƙasar dukiyanka, ka kwana da sanin cewa fa lallai makomarka tana nan wurin Allah mahaliccinka, kuma duk abubuwan da kake yi suna nan a lissafi a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, sai an maka hisabi a kansu. Ara'aita alladhi yanha, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya koma yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya kai manzon Allah, ara'aita alladhi yanha, ka bani labarin mutumin da yake hana abdan bawa idza salla, a yayin da ya zo sallah. Menene matsayin wannan mutumin? Ya wannan mutumin yake, wani iri hisabi ya kamata Allah Maɗaukakin Sarki ya masa? A nan allazi yanha din shine Abu Jahal, abdan kuma shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Jahal ya tsawata masa, ya ce, kada ka sake yin sallah a nan gurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kaga wannan wurin ba kai ka gina wannan ɗakin ba, ba mallakar ka ba, ba na danginku ba. Abu Jahal ya ce, a a a a, wannan yaron har ya kai ma zai gaya min wa'annan maganganu? Amma kasancewa a cikin Makka fa, a cikin Makka nan ni na fi kowa mabiya, ina da fadawa waɗanda suke a duk lokacin da na umarce su za su zartar. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ab aikin banza. Sai Allah ya saukar masa falyad'u nadiya sanad'u zabaniya. Ya kirawo duk waɗanda zai kira, danginsa ne, fadawansa ne, yan iskan gari da ya tara su. Allah ya ce sanad'u zabaniya, mu kuma sai mu kirawo zabaniyawa, su ne mala'iku masu gadin wuta. Abin da yasa Allah ya ce su za a kirawo su mala'iku masu gadin wuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya ɗauke musu tausayi a cikin zukatansu gaba ɗaya. Idan suna azabtar da bawa daga cikin bayin Allah, daɗi suke ji lokacin da bawan yake ƙara yana kuka. A daidai lokacin da kai watakila za ka ji tausayi, to su mala'ikun daɗin kukan suke ji. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce, to bari a kirawo su, idan aka haɗa shi da su zai gane cewa yana da mabiya a cikin Makka. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Sai Allah ya ce, ara'aita allazi yanha abadan idza salla. Ya kaga wannan mutumin, abun mamaki al'amarinsa, wai mutum yake sallah kuma yana ƙoƙarin ya hana wannan mutumin sallah. Menene alaƙarsa da sallah? Kaga duk kafuran duniya yanzu idan sallah ce kaɗai kake yi, hakan bai cika damun su ba. Idan kaga kafiri yana ƙoƙari ya hana ka sallah ma, to wannan kafircin nasa ya kai makura, saboda sallah ba ta shafansa da komai. Mafi yawa abin da zai dame su, abin da ya shafi rayuwansu na hutunsu, holewarsu, kashe musu ku yi abu kaza, ku bar abu kaza. To wannan shine matsalar tsakanin musulunci da kafirci mafi yawa. Amma idan kai kaɗai zaka zauna ba ruwanka, a'a, waddu law tudhinu fayudhinun. Sun so da ka daina wannan wa'azin naka, ka koma ka ta ibadar ka kai kaɗai, shikenan su ma da sun daina zagin ka. To amma shi Abu Jahal wai sallah ma bai so ya ga Annabi yana sallah. Ganin Annabi yana sallah wannan kaɗai yana damunsa. Kun ga kafircinsa ya kai makura. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ke ma ya bada labarinsa akan abun al'ajabi, abun mamaki. Bai kamata a ce ɗan adam ya siffanta da wannan siffar ba. Sai ya koma kuma ya ce, ara'aita, yana magana da shi Abu Jahal, ara'aita in kana alal huda. Kai Abu Jahal, yanzu wannan da bawan da kace kada yi sallah, to ka bani labari, Idan ko ara'aita, ka bani labari mana, in kana, idan har shi ya kasance, alal huda, yana kan shiriya ne, aw amara bit taqwa, ko kuma yana umarni ne game da aiki na tsoron Allah. Mutum ne wanda yake yana aikinsa bisa ga shiriya, Allah ne ya yadda masa yi haka, ko ma Allah ne ya umarce shi. Shi kuma a rayuwarsa idan kaga ya umarci mutum, ya umarci mutum ne aiki na tsoron Allah, to wannan mutumin idan yana kan gaskiya ne ka zo ka hana shi, kashe za ka hana shi wannan aikin, Allah ne ya turo shi, kana tunanin Allah zai ƙyale ka? Abun tambayar kenan. Kai Abu Jahal da kace ya daina sallan nan, idan Allah ne ya umarce shi yake wannan sallan, wa'azin da yake kuma daga umarni ne daga Allah, to tunaninka Allah zai ƙyale ka? Ara'aita in kana alal huda aw amara bit taqwa? Ai Allah ba zai ƙyale Abu Jahal din ba. To don haka Allah madaukakin sarki yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam taimakonsa shi Allah yana nan tare da annabinsa. Duk wanda ya tinkare shi ba zai shi nasara ba. Ya koma kuwa Allah yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi, alam ya'lam, ara'aita in kazzaba. Yanzu kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ba da labari mana, me kake ganin in kazzaba, idan ya ƙaryata Alqur'ani, wa tawalla, ya juya wa imani baya, ya ƙarshensa zai kasance? Makomansa wutan jahannama. Alam ya'lam, wai shin shi din Abu Jahal bai sani ba, bi anna Allah, da cewa lallai shi Allah madaukakin sarki, yara, yana gani ba? To duk wanda yake gani ko zai ƙyale ka ka wulaƙanta ma'aikinsa? Ya aiko mutum, sa'an nan kuma ya tura shi da waɗanda suke jami'an tsaro suna tsaronsa, yana ganin abin da ke faruwa kuma har ya ƙyale har ka kai ka iya zuwa ka taka wuyansa a lokacin da ya sujada. Hakan Allah madaukakin sarki zai yarda da wannan wulakanci? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka Allah yana gaya wa Abu Jahal cewa lallai ko idan bai daina faɗa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai daina musguna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to ƙarshensa ba zai yi kyawu ba. Kalla, Allah ya ce haƙan, lalle ko la illam yantahi, idan har bai hannu ba daga wannan aika aikar tasa, la nasfa'an, wallahi za mu kama, bin nasiya, da wannan gashin goshinsa. Annasiya, gashin da yake fitowa a goshi. Abin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya kira wannan gashin goshi da nasiya, saboda ko da dabba ce yanzu idan ka kama ƙahohuwan sa misali, to ƙarfin wannan sar ya ƙare. Kana murɗawa faɗuwa za ta yi. Ƙarfin mutum gaba ɗaya ya ƙare a kansa. Idan aka kamo goshin aka riƙe, to shikenan ƙarfinsa ya ƙare. To Allah Maɗaukakin sarki ce idan bai daina ba, ya kwana da sanin cewa akwai ran da mala'iku za su kama kansa, suna jan goshinsa a ƙasa, su je su cilla shi a cikin wutan jahannama. Kalla la illam yantahi la nasfa'an bin nasiya. Nasiyatin, wato goshin mutumin da yake shi goshin, kazibatin, maƙaryacin goshi, khati'atin, wanda yake mai ayyukan sabon Allah. Khata'u shi wani lokaci akan kira khata'u da kuskure, wani lokaci kuma akan kira shi da zunubi. Idan mutum ya aikata abu da gangan, aikin zunubi, sai a ce khati. Idan ko ya aikata abu bisa ga kuskure, to sai a ce mukhti, ya yi kuskure. Kaga ko mutumin da ya aikata abu bisa ga kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗau alƙawari ba zai kama shi ba. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, ko ba haka ba? Allah ba zai kama mutum ba idan ya yi kuskure ko ya yi aiki bisa ga mantuwa. To amma shi Abu Jahal ba bisa ga kuskure ya yi ba, shi ya aikata zunubi ne. Nasiyatin khati'atin, ba a ce mukhti'a ba. Wato wanda yake mai wannan goshin da za a kama a wulaƙanta shi a jefa shi a cikin wuta, shine wanda yake maƙaryacin mutum, ya kai makura wurin ƙarya. Khati'atin, haka nan kuma mai aikata aikin zunubi, ya kai ƙarshe wurin aikata aikin zunubi. In ba wanda ya kai ƙarshe ba, ya za a yi shi zai taka wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah? Allah ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Wai akwai ma wanda yake da laifi, wanda ya fi zalunci fiye da wanda ya hana mutane ambaton sunan Allah a cikin masallaci? Wa sa'a fi kharabiha, sa'annan kuma Ya ba da umarni ko ya ba da agaji wurin rusa masallatai, idan akwai wanda yake mai babban zunubi, to babu wanda yake sama da wannan, wanda yake hana mutane ambaton Allah, sallah a cikin masallatai da kuma rusa masallatai. Don haka Abu Jahal a sai babu na gaba da shi wurin zunubi, da waɗanda suke biye da sawunsa duk babu wanda ya fi su. Duk waɗanda suke hana mutane sallah, suna hana mutane karanta addinin Allah, suna hana mutane karatun Alkur'ani, suna rusa masallatai, Allah ya ce ab, waɗannan su ne gaba-gaba wurin aikin zunubi, sun fi kowa ta'addanci da zalunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Masallaci ba abun wasa ba ne, an kira shi ɗakin Allah. To ɗakin Allah ko ɗakin mai gadi ka zo ka taɓa, ai ko za ka fuskanci fushin mai gida, ko ba haka ba? Bare ma ɗakin Allah, ba za ka sha lafiya ba. Allah ya ce, alam ya'lam bi anna Allah yara, kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiya, nasiyatin kadhibatin khati'a, falyad'u nadiya. To ya kira fadawan nasa, ya kira mutanen danginsa, ya kira duk waɗanda za su iya taimaka masa a wannan lokacin da aka kama shi aka jefar da shi cikin wuta. Sanad'u zabaniya, mu kuma sai mu kira zabaniyawa, mala'iku masu kula da wutan jahannama, sai a game su, sai a ga kuma waɗannan ne za su ci galaba akan waɗansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da aka yi Isra'i da Miraji da shi, da ya je ya ga mala'ika mai gadin wuta Maliku, ya kalle shi, ya ɗaure fuskansa a fusashe, ya tambayi mala'ika Jibril, "Wane ne wannan?" Ya ce, "Ai mala'ikan mai gadin wuta ne, wanda shi tunda Allah ya halicce shi haka bai taɓa dariya ba, ko murmushi bai taɓa ba, haka Allah ya yi shi." To ire-iren waɗannan mala'ikun su ne Allah ya sa masu gadin wuta, saboda idan aka sa ƴan wuta a cikin wuta ma, su kwana da sanin cewa ba za su taɓa ganin wani mai tausayi wanda zai tausaya musu akan azaban da za a musu ba. Kalla, Allah Maɗaukakin Sarki ce, a'aha, la tuti'hu, kada ka masa biyayya shi Abu Jahal da ya ce ka daina sallah, kada ka taɓa daina sallah, kada ka masa da'a. Wasjudu, kai ka shiga gaba da sujada, waqtarib, ka rinka kusantar Allah. Duk lokacin da ka yi sujada, ka ƙara kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka ka rinka yin sujada, kana ƙara kusantar Allah har ka samu ka shiga aljannar Allah Maɗaukakin Sarki. Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sujada a wannan gurin, haka nan ma a cikin Suratul Inshiqaq, nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sujada. Don haka idan ka karanta ka zo wasjud waqtarib, sai ka yi sujada a nan gurin, in dai kana da alwala akan sharuɗan da mai sallah zai yi sallah, to nan za ka yi sujada. A mazhabar Malikiya kenan. Amma a mazhabar Malikiya waɗannan guraren ba sa daga cikin wuraren da ake sujada. Kun ga nan Suratul Iqra, Suratul Inshiqaq, haka nan wan Najmi, haka nan na biyu a cikin Suratul Hajji, don guraren gaba ɗaya ba a sujada a gurin su a mazhabar Malikiya da waɗansu malamai. Amma sauran mazhabobi akwai waɗanda suke ganin waɗannan guraren akan yi sujada. To babu laifi idan ka yi sujada a waɗannan guraren. Don hadisi ya tabbata sahihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujada a waɗannan guraren gaba ɗaya. Don haka idan mutum ya yi sujada, ƙarin samun lada ne. Amma ita sujadan da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi a nan ba wai sujada ta tilawa kaɗai ba, a'a, sujada ta sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce babu lokacin da zaka fi kusanci ga Allah Maɗaukakin Sarki fiye da lokacin da kai sujada. Don haka ma idan ka yi sujada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka yawaita addu'o'in bukatunka na duniya da na lahira, don ka fi kusa da Allah a wannan lokacin fiye da sauran lokuta. To a wannan lokacin akwai yiwuwar Allah Maɗaukakin Sarki zai amsa maka addu'o'inka, sai ka samu biyan bukatunka na duniya da lahira. Nan muka zo ƙarshen wannan surar ma, za mu shiga Suratul Qadr. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم حتى مطلع الفجر.
Allah maɗaukakin sarki bayan basmala ya buɗe wannan sura da cewa inna anzalnahu fi lailatul qadr. Inna, Allah ce lalle mu, anzalnahu, mun saukar da shi, fi lailatul qadr, a cikin daren lailatul qadr. Allah bai ambaci abin da aka saukar din ba, amma saboda wato sanin kowa ne abin da aka saukar din shine Alqur'ani mai girma. Ko ma ya zamana Allah maɗaukakin sarki farkon wahayin da ya fara ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a daren Lailatul Qadr ne Allah maɗaukakin sarki ya fara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi na Alqur'ani. Shi yasa Allah ya ce mun sauko da Alqur'ani a cikin daren Lailatul Qadr. Don idan aka sauko da wani ɓangare na abu, ana iya cewa an sauko da wannan abu, ko ba haka ba? Waɗansu malamai suka ce a'a, abun nufi shi Alqur'ani yana zaune a Lauhul Mahfuz. Allah maɗaukakin sarki ya umarci mala'ika Jibrilu ya ɗauko wannan Alƙur'ani ɗungurungum ɗinsa daga Lauhul Mahfuz, sai ya taho da shi a saman duniyar nan, sama ta ɗaya kenan. Akwai wani ɗaki wanda ake kiransa Baitul Izzi, wanda yake daura da ɗakin Ka'aba. Shi wannan Baitul Izzi Allah ya yi shi nan mala'iku suke zuwa suna ɗawafi, kamar yadda ya mana ɗakin Ka'aba ya zama wurin ɗawafin mutane. To a wannan Baitul Izzi akwai mala'ikun da Allah maɗaukakin sarki ya kira su bi aidi safara kiramin barara, ko ba haka ba? Sai to waɗannan mala'ikun su ne aka zo aka damƙa Alƙur'ani a hannunsu. Allah maɗaukakin sarki ya ce fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Aka zo aka damƙe musu wannan Alƙur'ani, suka riƙe wannan Alƙur'ani suka ajiye, su suke kulawa da Alƙur'ani a nan Baitul Izzi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake gwani wurin karanta Alƙur'ani yana tare da waɗannan mala'iku masu daraja waɗanda suke kulawa da Alƙur'ani. To da ya ajiye Alƙur'ani a nan, sai ya rinka sauko wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani lokaci zuwa lokaci. Tsakanin saukar da Alƙur'ani na farko, wato iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, waɗannan ayoyi guda biyar, zuwa aya ta ƙarshe da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa'insu malamai suna cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati ita ce ayan da aka saukar wa Annabi ta ƙarshe, wallahu alam. Wa'insu kuma suka ce ba haka ba, shekara ɗaiɗai har 23 aka jero ana sauko da Alƙur'ani mataki-mataki, gwargwadon idan wani abu ya taso a sauko da waɗansu ayoyi, idan ana buƙatar wani hukunci a sauko da ayoyi na hukunce-hukunce da makamantansu, har tsawon shekara 23 kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kammala masa wahayi na Alƙur'ani kaf ɗinsa. To shine Allah yake cewa inna anzalnahu, mun sauko da Alƙur'ani, fi lailatul qadr, a cikin daren Lailatul Qadr. To shi daren Lailatul Qadr, Allah madaukakin sarki ce wa ma adraka ma lailatul qadr, wa ya san, me ya sanar da kai menene ma daren Lailatul Qadr tukuna? Shi Lailatul Qadr, daren Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Daren Lailatul Qadr shi ya fi alfi shahr, watanni 1000, shekara 83 ko da ma wata 4. Malamai suka ce shekara 83 da wata 4 su ne suke daidai da wata 1000. To daren Lailatul Qadr ya fi wa'annan shekaru gaba ɗaya ko watanni 1000 wa'anda babu daren Lailatul Qadr a cikinsu. Idan kai aikin ibada guda ɗaya a cikin daren Lailatul Qadr, misali ka karanta aya guda ɗaya cikin ayoyin Alkur'ani a cikin daren Lailatul Qadr, to wannan ayar inda za ka karanta ta har so 1000, har so 1000, ba dubu ba, ka maimaita a cikin watanni 1000 wanda babu daren Lailatul Qadr a ciki, to ladan da zaka samu ba zai kai ladan da zaka samu na karanta ayar nan guda ɗaya a cikin daren Lailatul Qadr ba. Malamai sun tattauna menene dalilin kawo daren Lailatul Qadr. Wai shin akwai daren Lailatul Qadr kafin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko babu daren Lailatul Qadr kafin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam su kadai aka ba su daren Lailatul Qadr? Aka ce eh, daren Lailatul Qadr ya keɓanta ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kadai. Saboda abin da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin al'ummomin da suka gabata. Wani mutumin ya bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki shekara kamar 80 da wani abu, bai taɓa saɓa wa Allah ba. Wani ya zauna ya bauta wa Allah shekara 1000, wani shekaru ɗaruruwa. Sai abun ya dami Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin zuciyarsa saboda ƙarancin shekarun al'ummarsa. Da ya ce mafi alkhairin shekarun al'umma na mutum ya rayu bayan 60 wa 70, 60 zuwa 70. Idan ka shiga 70, ka fara zamantowa damuwa, ka fara zama matsala. To mutum wato zai samu wani canji a jikinsa yadda ba zai iya aikata wani aiki na a zo a gani ba a rayuwarsa. To tun da haka ne al'ummarsa suna da raunin yawan shekaru, to ya za a yi al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam har su samu iri ladan da al'ummomin da suka gabace su? Ya za a haɗa ka kai da ka rayu shekara 70 kana bauta da Allah, kana bauta wa Allah baka saba masa ba, da wanda ya rayu shekara 1000 yana bauta wa Allah bai saba masa ba? Idan aka haɗa ku, ya ma ladan zai kasance? Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tausaya wa Annabi da al'ummarsa, sai ya ce to duk da ƙarancin shekarunku, bara a baku wani garaɓasa, wanda duk wanda dama ya cancanta ya samu iri wancan alkhairin, to yana iya samu a yanzu ma. Bari a kawo muku daren Lailatul Qadr. Wannan daren Lailatul Qadr, idan ka bauta wa Allah a cikin wannan daren, ibadar ka tafi ibadar da za ka yi shekara 83 da wata 4 a cikin dararrakin da babu Lailatul Qadr a ciki. To idan ka samu shekara ɗaya daren Lailatul Qadr, shekara ta zagayo ka sake har shekaru 10 kana samun daren Lailatul Qadr, shekaru nawa kenan? Kaga babu wani daga cikin al'umma na duniya wanda zai zo kuma ya gwada lada da kai. To wannan wato zaɓi ne na Allah Maɗaukakin Sarki na musamman akan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan malamai suka sake tattaunawa, to wai a ina Lailatul Qadr ɗin yake? Bayan an tattauna zantuttuka masu tsawo, abin da ya fi bayyana dai, daren Lailatul Qadr yana cikin watan Ramadana. Da akwai waɗanda suke ganin a'a, daren Lailatul Qadr yana iya zuwa a kowane lokaci daga cikin lokuta a cikin shekara kawai, ba dole sai cikin watan Ramadana ba. Amma waɗannan zantukansu suna da rauni matuƙa a cikin watan Ramadana. Watan Ramadanan kuma bayan nan ma an tattauna, abin da ya fi fitowa fili, Lailatul Qadr zai zo a cikin kwanaki 10n ƙarshe. Cikin kwanaki 10n ƙarshen kuma an fi tsammanin Lailatul Qadr a cikin kwanakin da suke mara, wato 21 ko 23 ko da 5 ko da 7 ko da 9. To amma hadisai da yawa sun zo ta yadda har ma waɗansu daga cikin magabata, wani sahabi shi rantsuwa yayi, ya ce ya rantse da sunan Allah, daren Lailatul Qadr shine daren 27. Shi yasa zaka ga a ƙasa mai tsarki daren Lailatul Qadr akan yi shi kowa a wurin harami wanda babu irin wannan shi kowa, dan suna akan cewa lalle daren 27 shine daren Lailatul Qadr. To ta iya yiwuwa hakan kuma ya zamanto, dan hadisai masu inganci waɗanda suke da ƙarfi sun yi nuni akan haka. Amma Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga hikimarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an nuna min daren Lailatul Qadr. Annabi yana kan mimbari zai gaya musu daren Lailatul Qadr, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa waɗansu daga cikin masu sallah sai suka tada muhawara, suna jayayya. Annabi sai ya sauko don ya raba su, sai Allah ya mantar da shi wannan daren. Annabi ya ce ina fatan haka ya zamanto shine mafi alkhairi a gare ku da ba a sanar da ku wanne ne daren Lailatul Qadr ba. Da mutane gaba ɗaya za a koma a kwanta, sai babu mai tashin tarawih ko tahajjudi sai daren Lailatul Qadr, tare da ɗumbin albarkan da ke cikin watan Ramadana da dararraki. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Wannan shine abin da ya fi fitowa fili akan matsala ta wani dare ne daren Lailatul Qadr. Sa'an nan shi daren Lailatul Qadr, Annabi yake cewa man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda yayi nafila, yayi qiyamul layl a cikin daren Lailatul Qadr, to Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa duk abin da ya aikata na kurakurai a rayuwarsa. A rayuwarsa gaba ɗaya, ba gafara na shekara ɗaya ba, ba shekara 2 ba, shekara 3 ba, duk abin da ka gabatar a rayuwanka na kurakurai, babu haƙoƙin mutane a ciki, tsakaninka da Allah kawai, to Allah ya gafarta maka. To kun ga daren Lailatul Qadr yana da falala.
To a wannan daren ne kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha." Mala'iku suna saukowa a wannan daren, war ruhu, tare da mala'ika Jibrilu, shine ake kiransa ruhu. Yana saukowa da mala'ikun fiha, a cikin wannan daren, bi izni rabbihim, tare da izinin Ubangijinsu, min kulli amrin, daga dukkan wani al'amari. Shi yasa wa'yansu malamai suka ce abin da ya sa ma aka kira daren Lailatul Qadr, saboda duniya gaba ɗaya za ta cike da mala'iku. Ya zamana babu inda za ka sa ƙafanka face mala'ika yana wannan guri, mala'ikun rahama. Duk a wannan daren Allah zai cike duniya da mala'iku. Wa'yansu suka ce a alqadr, wato saboda Allah Maɗaukakin Sarki yana ƙaddara abubuwa a cikin wannan daren, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Hamim wal kitabil mubin, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, inna kunna munzirin, fiha yufraqu kullu amrin hakim." Duk wani al'amari wanda za a hukunta a wannan daren ne ake rarrabawa. Malaman tafsiri suka ce a wannan daren ne Allah zai rubuta abin da zai faru a wannan shekaran kakaf, har wata shekara ta sake zagayowa daren zuwa wannan daren kuma. Hatta masu zuwa aikin hajji a wannan daren za a rubuta sunayensu gaba ɗaya. Ba ruwanka idan a'a hukumar Saudiya sun maka biza ba su maka biza ba, idan dai mala'iku sun an rubuta sunanka a cikin mahajjata a wannan shekaran, to shikenan ka je aikin hajji. To me zai hana idan kana buƙatar aikin hajji wannan watan Ramadanan, kowane dare ka rinƙa roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ka a cikin masu halartar aikin hajji na wannan shekarar? To kome da kome nan za a hukunta, wanda za a karɓi rayuwarsa kafin shekara ta zagayo ma a wannan daren ne za a ƙara tabbatarwa. Wanda za a bashi mulki, zai samu mulki ma, duk dai a wannan daren za a hukunta duk wani al'amari. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. To waɗansu suka ce saboda ƙaddara wannan abubuwan shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya kira shi ma Lailatul Qadr, daren ƙaddara wato hukunce-hukuncen Allah Maɗaukakin Sarki. Waɗansu kuma suka ce a'a, saboda wannan daren ne aka saukar da Alƙur'ani wanda yake mafi daraja. Alqadr, shi qadr ɗin yana ɗaukan ma'anoni ne da yawa. Yana ɗaukan ma'anoni ne da yawa, shi yasa ake fassara sa da fassarori daban-daban. Idan aka ce zu qadr, mutum mai daraja kenan ake nufi. To wai Alƙur'ani na da daraja, an sauko da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mafi daraja shi ma. A'a, ba dole a kira wannan daren daren daraja ba? Wa'yansu malamai suka ce abin da ya sa ma Allah ya kira daren Lailatul Qadr kenan, saboda darajar da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Alƙur'ani zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Sai Allah ya ce, "Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salamun hiya." Shi wannan daren wato amintaccen dare ne. Aminci ya tabbata akan bayin Allah a wannan daren hatta matla'il fajr, har zuwa lokacin da alfijir zai keto. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon tsayuwa a wannan daren, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaqa a wannan daren. Nana Aisha radiyallahu anha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan Allah ya min muwafaqa na san wannan daren Lailatul Qadr, wace addu'a ya kamata na yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Wannan addu'ar ta game duk addu'ar da ɗan adam ke buƙata. Ba a buƙatar wani ƙari, amma babu laifi idan ka yi ƙari da waɗansu addu'o'i. Kana son kuɗi, kana son mulki, kana son aure, kana son, kana son kan duka kawo, babu laifi. Babu laifi, amma wannan addu'ar ta riga da ta game maka gaba ɗaya. Idan kana so ka yi jam'i sai ka ce, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna." Ka shigar da kanka da ƴaƴanka da matanka da duk wanda kake buƙata, sai ka ce, "Fa'fu anna, ya Ubangiji, innaka tuhibbul afwa, lallai ka Allah mai son yin afwa ne, kana son gafartawa bayinka. Ni kuma ina da zunubai, ina da kurakurai masu ɗumbin yawa, fa'fu anni, ka gafarta min mana." To idan kai wannan addu'ar, ka game duk addu'o'in da ake buƙata. To ina ganin sai mu dasa aya a nan. Magana akan daren Lailatul Qadri ba za mu iya kammala shi ba, sai dai mu tsaya kawai inda muka tsaya. Abin da muka faɗa ne dai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana.